To al'umma, wannan gudumar da kuke gani ba fa guduma ba ce ta dukan ƙarfe ko ta duka itace ko ta duka wani abu. Wasu miyagu ne suke amfani da ita su bugi mutum kamar yadda kuke ganin su, kuma su karɓe mashi mashin, ko su yi amfani da kebur su shaƙe shi su ƙwace mashi mashin. Idan za ku tuna kwanakin baya, masu bibiya ta, na kawo muku labarai yadda ake yawan ƙwace keke napep da mashina. To Allah ya sa sun shiga hannu da su da suke ƙwace mashin ɗin da kuma wanda yake sayan mashin ɗin. Za ku ji yadda muka zanta da su.
Ranka shi daɗe, mu dai muna ansan mashina. Kuma ansan mashinan nan ni direba ne daga cikinsu. Idan an anshi mashin, ni ke tuƙawa ina kaiwa inda ake ansan mashin ake siya.
Da me ake ansan mashin ɗin?
Eh, akwai ni Surakatu, akwai Ibrahim, akwai Baballe. Baballe shi ke ɗauko mai mashin yake zuwa, idan ya mai abin da zai mashi, ni kuma zan ɗauki ƙarfe.
A'a, ai in ka ce me za a me ake yi?
Idan ya zo buga mashi guduma, ni kuma zan ɗauki ƙarfe.
Guduma?
Eh, ni kuma zan ɗauki ƙarfe in kai ma bayan mu, gashi nan kusa da mu.
A ina ake buga wa mutum wannan gudumai?
Eh, yana buga mashi a ko ina, amma fi buga mashi a ka.
An fi buga mishi kaman a ina? Nuna da hannunka mana.
Kamar a ka haka.
A ka haka ko nai?
Ka nan.
Nan dai ko daidai wajen inda mutum dole tunanin shi ya tafi. To kaman mutane da yawa sun mutu, za ka iya irga kaman ko mutum nawa ne suka mutu yanzu haka wanda kai ka san da su?
Insha Allah. Gaskiya ni ban san mutum ɗaya daga ciki wanda ya mutu ba, saboda duk wanda aka ansan mashin Allah ya taimake su sun zo nan guraren, wasu sun anshi mashin ɗinsu, wasu kuma bayan mu ya riga sai da mashin ɗin.
Tafiya kawai kuke yi. Eh to amma misali da yawan su wasu za ku buga musu ku tafi. Tsayawa kuke yi ku tabbatar da cewa sun mutu ko ba su mutu ba? Ko kawai in dai kuka buga ku rayuwa ku kawai ku ɗauki mashin ɗin?
Gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Sunana Ibrahim Abubakar. Akili ɗin ni nake so nake zuwa unguwa na duba, in an je an duba unguwa da rana za ta yi aiki, zan je in duba in tsaya unguwar da daddare. In na tsaya, sannan ina da waya a hannu, ina da waya a hannu, za su je su ɗauko mai mashin, su ɗauko mai mashin, shi Baballe guduma zai sa ta a nan wajen. Ya sa ta a nan wajen, za su zo shiga layin kamar dai junction ɗin layi haka, zan tsaya a layin, za su shiga layin sai su fito da mashin, da sun shiga zan hau wani mashin ɗin acaɓa sai in wuce.
Da wane area da wane area ne kuka fi yi?
Eh, domin Allah mun yi aiki a nan hanyar Ɗan Bushiya.
Hanyar Ɗan Bushiya daidai kan
A hanyar wannan hanyar sabon titin da yake zuwa na Fanari.
Ok, sabon ɗan lungun nan ko?
Eh, mun yi aiki.
Yakowa.
Eh, mun yi aiki ɗaya a nan wajen.
Akwai wani lungu ma inda aka taɓa buga ma mashin wani mai mashin roba roba.
A ba mu aiki, ba mu taɓa aikin roba roba ba. Sai ɗan acaɓa ne. Yawa, wajen Yakowa Road sai nan wajen wannan Indomi.
To kukan je ku bar ma garin har ku je cin kasuwanni wasu garuruwa. Ya kuke in ka je wurin da ba ku sani ba?
Ba ma zuwa kasuwar ƙauye.
To babu komai. Shi wannan bawan Allah da kuke gani shine shugaban ɓarayi, kusan mashahurin ɓarawo da aka fi sani a wannan gari, wanda ya shahara wajen sayan mashina ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. An kama shi da so da yawa, an kai shi kotu, ya je gidan yari ya fito, ya je gidan yari ya fito, wanda kuma gashi a har yanzu ya zo ya haɗu da su mai guduma, ana kashe al'umma, ana ɗauko mashina ana kawo mishi. Shekara ka nawa kana wannan sana'a?
Shekara na 2.
A? Shekara nawa?
Wancan bayanin da yake.
A wancan bayani ai abin da nake maka magana, wancan bayani na kaman farko ne. Ita sana'a kanta.
Shekara 5 kenan.
Shekara a'a.
Wancan. Eh, da na daina, na daina.
Eh to ai misali tsaya ka ji mana. Ina maka magana cewa da shekarun da kai wa incan kana yi da inu zuwa yanzu, ai da can ka tuba. Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai da gaske, na
Kamar yadda ya ce da ya tuba. Shekarun ka nawa da can kana yi kafin ka tuba?
Zan kai kamar shekara 2.
Shekara 2. Sai ka zo ka jona bayan ka tuba, shekara nawa kai?
Na fi shekara 5 ba na yi, in ba wannan lokacin da Allah ya zo ya ƙara haɗa ni da su tsautsayin na ta Eh, kuma haɗuwa na da
Su mai guduma? A'a. To amma ina zuwa mana. Duk abu mai sauƙi ne.
Haka ne.
So nawa ana kai ka kotu?
An kai ni kotu sau 2.
So nawa kana zuwa gidan yari?
Sau 2.
Ka fito. Kuma gashi yanzu ka fito ka haɗu da su mai guduma. Mutane nawa suka rasa rayuwarsu sanadiyar ka?
A ni ba su taɓa kashe wani sun kama mashin.
A to kana tambaye su ne?
Okay, a.
Kana tambaye sun kashe ko ba su kashe ba? Ba yanzu kake suke ji sun ce in suka buga wa mutum guduma ba ruwansu ba ya mutu ko bai mutu ba? Ba gaban ka yanzu iyayen wasu suka ɗan ya mutu ba? Kuma an kawo maka mashin ɗin ka siya? Shine nake tambayar ka. Kamar mutane nawa ne suka mutu sanadiyar ka?
Ya ban sani ba.
Baka san iyaka ba. To Allah ya kiyaye.
DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sanda jihar Kaduna, shi ma ya muna cikakken bayani ta yadda suka kama su da kuma yadda za su yi da su.
Sunana DSP Mansur Hassan, Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. Kamar yadda kuke gani, a har kullum mukan fito mu yi baje koli na wasu nau'i'ika wanda suka danganci laifuffuka da al'umma ke aikatawa da kuma yanayi na yanayin yadda al'ummar suka samu kansu a ciki na rashin tausayi da rashin imani. Wannan ya sanya a yau Allah ya bamu nasara a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, wanda babban sashe namu mai binciken laifuffuka wanda ya danganci satan motoci da mashina da daba da duk wani manya-manyan nau'i na ta'addanci wanda muke ce ma D11, wato anti-car theft, da ke jihar Kaduna nan CID. Akwai wasu bayin Allah waɗanda in mutane ba za su manta ba, waɗannan mutane sun daɗe suna yawo a cikin garin Kaduna, sun kashe mutane da yawa, sun raunata mutane da yawa, sun jefa mutane cikin yanayi na hauka wanda wasu ma a yanzu haka ba su san inda rayuwarsu yake ba. Waɗannan mutane, in kuka duba na hannuna za ku ga guduma ce. Ita wannan gudumai ko ƙusa ka buga, in dai ba irin wannan ƙusan nan wadda ake ce ma concrete nail ba, ba za ka iya ba, duk ƙusar da ka buga sai ta karye, ballantana kan ɗan adam. Haka zalika idan kuka dubi wannan, ita ma guduma ce. To wannan mai guduma mun daɗe muna neman shi, mutane sun daɗe suna kawo mana koke-koke, mun daɗe muna neman shi, sai wannan lokaci Allah ya bamu nasara. Dama can mun kama ɗaya daga cikinsu wanda a yanzu haka yana nan gidan yari, sauran kuma da muka bazama neman su kuma Allah ya bamu nasara muka kama su. Wannan kebul ne wanda suke sa wa mutum a wuya su shaƙare shi. In suka shaƙare shi, wanda mutumin nan ba zai taɓa yin rayuwa ba, yakan yi wahala, sai sun tabbatar da numfashin shi ya daina amfani, sannan sake shi su ɗauki mashin ɗin shi su gudu.
To kullum kiran mu ga al'umma, musamman matasa, ku nemi sana'i wadda za ku ci halal ɗinku, ba wai ku riƙa amfani da ƙarfin da kuke da shi ba kuna cutar da mutane, kuna musu abin da bai dace ba. Daga ƙarshe dai DSP Mansur Hassan ya ce idan suka kammala bincike za su tura su gaban kotu. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.